نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله. الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da saduwa a majalisi na 14 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. A yau 14 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, kuma 14 ga watan uku, shekara ta 2025 ta miladiya. Yau za mu tashi aya ta 90 a cikin tafsirin Suratu Safat. Amma kafin nan za mu amsa tambayoyi kamar yadda 'yan uwa suka turo, kuma muke alkawarin za mu rinka amsa tambayoyi ɗin. Akwai tambaya ta kwanaki da na ce wannan tambayar kamar kiran kasuwa ce. To hakikatan ba kiran kasuwa ba ce, wato takarda ce aka turo masa ta sa hannun jari a cikin wani asusu wanda ba zan ambaci sunan kamfanin da yake wannan asusun ba, saboda kar ya zamanto ko akwai wato ɓatanci gare su ko kuma kiran kasuwa ko makamancin wannan. Na'am, yawa. Wannan tambayar yana tambaya ne akan an turo masa cewa akwai abin da ake kira ce ma mutual funds, wato asusu ne da ake yi ƙarƙashin tsarin, ƙarƙashin kulawa da sa idon hukumar kula da hannun jari, wato Securities and Exchange Commission. To suna karɓan dukiyoyin mutane, suna ba su suna sa su a cikin kasuwar shinko da wurare na samun da wurare na yadda za a juya kuɗi a samu riba, wanda a tsarin wannan hukuma ta kula da hannun jari, wato SEC, ta ba su izini su sanya a ciki. To su wannan suna kiran mutane su sa a ciki, suna yi musu alkawarin kan cewar ana sanya su a wato hannukan jari waɗanda suke ba masu wanda suke biyan riba cikin lokaci ɗan ƙanƙani, wanda ake ce musu short term securities. Suka ba da misali kamar treasury bills da commercial papers da fixed deposits, wanda aka yi musu tasnifi, aka ce matsayinsu wajen kyan mu'amala da su shine BBB da abin da ya fi haka. Kuma abin da ake tsammanin za ka samu na riba akan uwar kuɗinka in ka bayar shine kashi 22.30 cikin 100, 22.3% shine abin da za ka samu. To shine yake tambaya, bi ma'ana zai iya sanya hannun jarinsa a cikin irin wannan? Wannan ba zai iya ba, domin irin waɗannan asusu da ake yi asusu ne wanda baya kula da abin da ya dace da shari'a. Domin abubuwan da ya ambata da suka ambata a nan abubuwa ne waɗanda ba su dace da shari'a ba, kamar treasury bills. Treasury bills su ne wato basussuka da gwamnati take da ake ba ma gwamnati, amma waɗanda suke da lokaci ɗan ƙanƙani, wata 3, wata 6, a iyakarsa shekara ɗaya. To waɗannan bashi ne ake ba ma gwamnati, gwamnati take biya da kuɗin ruwa a kai. Saboda haka daga kuɗin ruwan da aka biya shine su masu gudanar da asusun za su ɗauki nasu na gudanar da asusun da suke, sauran kuma a baka.
To kaga kenan an baka riba. Saboda haka irin waɗannan ba daidai ba ne musulmi ya sa hannun jarinsa a cikin irin waɗannan asusu ɗin, irin waɗannan mutual funds ɗin. Akwai mutual funds waɗanda suke sun dace da shari'a, wanda za su faɗa su ce wannan ya dace da shari'a, kuma ita hukumar SEC tana ba da license ga irinsu, tana ba da license ga irinsu. Har a yanzu muna da su. Ba zai yiwu na ce zan rinka faɗan sunansu ba, kar a ce ina kiran kasuwa, amma dai suna nan. Sai ka bincika ka je, in an ce wannan asusun, sai ka ce shari'a compliant ne, ya dace da shari'a. Alamar ya dace da shari'a ya zamanto suna da kwamiti na malamai da suke tantance jarin da ake yi, domin ka'idar SEC kenan. Duk da SEC ta hukumar Najeriya ce, kuma hukumar Najeriya a hukuma ce wadda yake ba ruwanta da addini, amma ta ce tunda an ce za a yi da sunan musulunci ne, to dole sai an bi ka'idar shari'a. Saboda haka su kansu SEC sun farlanta musu kan cewa sai suna da kwamiti na masana shari'a wanda za su tantance jarin da ake yi. Saboda haka in za ku yi, ku nemi wanda za su zamanto ko dai suka ce musu non-interest funds, ko kuma suka ce shari'a compliant mutual funds, ko makamancin wannan suna wanda yake nuna kan cewa ana mu'amala da ta dace da shari'ar musulunci. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta biyu, ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Tambaya ta ita ce, wasu mutane yanzu lokacin ibadar nan in an gaisa irin na Ramadan ko habit ne, sai a ce ya ibada. Da wasu sai suke cewa wai ana cewa ba kyau, wai kamar ana jajantawa ne in an ce maka ya ibada. Wasu suna cewa ba kyau ne saboda yanzu idan mutum ya yi sallah za a ce masa ya sallah ne, ko a ce ya zakka. To saboda me za a dinga cewa ya ibada, ya ibada in ka gaisa da mutane? To malam, me za a dinga cewa ne? To shine muke so malam a wayar mu da mutane kai akan wannan abu, saboda wasu suna cikin ruɗu. Muna godiya, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana masu albarka, amin. Allah ya ji kan hajiya. Wannan al'ada ne, mutane suna da gaisuwa ta al'ada. Yanzu dan an ce mutane suna zuwa su ce barka da asuba, yaya mutan gida, yaya jiki, an kwana lafiya, duk sai a ce wannan tambayar da ake yi ya ya kamata a yi ta, sai an faɗi ga yadda ya kamata a yi ta. Ai wannan al'ada ce, ba a ce shari'a ba ce. Saboda haka irin wannan gaisuwar in an yi, mutane a daina tsanantawa akan abubuwa waɗanda suke an bar shi. Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma sakattu anhu fa huwa afu. Abinda ne shiru a kansa na yi rangwame, mutane a je a yi. Saboda haka kar a matsa makai akan wannan. Amma waɗansu suna da basira, idan aka ce musu ya ibada, maimakon su ce alhamdulillahi ko su wani abu, sai ce Allah ya karɓa mana. To kaga kayi addu'a, kayi fata, wannan gaisuwar da aka yi maka ka amsa da abin da ya dace, shine ka amsa da addu'a. Saboda haka wannan yana daga cikin fiqhu. Idan an yi maka gaisuwar, duk da yake ta al'ada ce, to kai kuma sai ka amsa da abin da yake zai zama to alkhairi ne gare ka da kuma ga shi kansa mai gaisuwar. Na'am. Amma da Allah a daina matsawa a cikin irin wayannan abubuwa. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Malam, tambaya ta ita ce, kamar mutum ba a nan garin yake ba, idan lokacin tafsiri yayi, in aka tura tafsiri sai ya kunna shi a WhatsApp, ba abin da yake ya ware lokaci ya saurari wannan tafsir, ba abin da yake sai dai wato ya ware lokaci domin ya saurari wannan tafsirin, to shi ma yana samun lada kamar wanda yake zaune a gaban malam yake saurara a lokacin da ake yi? Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara lafiya, amin. Sai a yi fata, sai a yi fata, amal ne, raja'i ne. Kana Allah ya abin nan, in ka kyautata zato ga Allah sai Allah ya baka. Amma a hakikatan wajen hukunci ba za a ba shi hukuncin wanda yake zaune a cikin majalisin ba 100%. Ba za a ba shi hukunci wanda yake, ai mun taɓa wannan maganar a wajen cewar a dukkan majalisi na karatun Alkur'ani mala'iku suna zuwa suna lullubewa, rahama na sauka, sakina na sauka, kuma Allah yana ambaton waɗannan a wajen wato a cikin jama'a wadda take nan gare shi jalla wa'ala.
An yi wannan tambayar to cewa wanda suke sauraro daga nesa fa, muka ce muna fata su ma wannan Allah ya sakinar ta sauka a gare su, kuma su ma su samu halartar mala'iku din albarkar Alqur'ani. Kuma wa ma zalika ala Allah bi aziz, wannan ba abu ne wanda yake wato mai buwaya ba ga Allah. Akwai abubuwa waɗanda suke irin waɗannan hanyoyin sadarwa suna ɗaukan hukuncinsa, waɗansu kuma ba sa ɗaukan hukuncinsa. Yanzu kamar yayin da mutum yake jin kiran sallah a rediyo, yayin da mutum yake jin kiran sallah a rediyo, kaga ba ladanin ba ne a nan, watakila ma recording ne aka sanya. Amma idan mutum ya amsa kiran sallah saboda lokacin kiran sallah ne, ya bi mai kiran sallar har ya addu'ar wasila, yana da zimmar cewa wannan kiran sallah ne, lafuzzan, tunda aka ce wanda ya ji waɗannan lafuzzan ya faɗi irin abin da mai kiran sallan yake faɗa. In ya faɗa, shi ma yana fatan kan cewa Allah zai bashi wannan ladan na kan cewar wasilar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta tabbata a gare shi. Ya fi ka ɗauki wannan bisa ka zauna ɗin kai baka amsa ba, baka yi zikirin ba. Hakikatan akwai daga cikin malamai da suka ce a'a, domin wannan ba kiran sallah yake yi ba. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idza sami'tumul mu'adhdhin, in kuka ji mai kiran sallah, shi ko wannan ba kiran sallah yake ba, recording aka sanya. To duba in aka tsaya aka bi kwakwaf da duba zahirin lafazi, wannan magana tana da fuska. Amma kuma in muka tsaya muka duba babin falala ta Allah kan cewa wannan aikin alkhairi ne, kuma abu ne wanda yake zai sanya ka ka shagaltu da ambaton Allah, ko da baka samu zama 100% a wurin da ya dace a yi ba, to wannan babu laifi. Amma akwai abu wanda yake qat'an ba za ka yi ba, kamar alal misali, ana sallar tarawi a harami, ana sallar tarawi a harami, ka zo ka sanya talabijin, ka sa channel ɗin Makka, ko da kuma kana da sola ba ta ɗaukewa, ka ce za ka rinka bin Sheikh Sudais a cikin sallar harami a nan wajen, to a nan wajen a qat'an wannan ba bin sallah ba ne, ko da dai ba sharaɗi ba ne a sami ittisalus sufuf, amma wannan ba sallah ce wadda take za a ce kai kana cikin waɗannan masallata ba. Na farko dai ga bambancin lokaci, so da yaushe za ka yi sallar, suna sallar tarawi, kai a nan wajen kana a lokacin baka yi sallar isha ba, domin isha ba ta shiga ba a lokacin da suke sallar tarawi. Saboda haka ta yaya za a lokacin magariba ne, to za ka yi ana yin sallar magariba, kai za ka taka tarawi? To saboda irin waɗannan a cikin hukuncin wannan, duk da yake akwai waɗansu daga cikin malamai na zamanin nan da suka ce za a iya bin sallah a cikin rediyo, amma wannan abu ne wanda yake suranta shi yana da wahala matuƙa. Don haka amma kamar wannan na majalisi wanda yake babin falala ne, shi babin falala sai a rinka fata daga wajen Allah jalla wa'ala. Idan ka ƙaunaci wannan, sai Allah Maɗaukakin sarki ya baka. In ya alamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khaira. In Allah ya san alheri a cikin zuciyarku, alheri Allah zai baku. In Allah ya san cewa kai alherin ka ɗauka, kana majalisin ne kuma kana ƙaunar cewar kana tare da mala'iku, kuma Allah yana ambatanka a wajen waɗanda suke a wajen, to Allah Maɗaukakin sarki sai ya baka. Tunda Allah Maɗaukakin sarki ya zo a hadithul qudsi ya ce ana inda dhanni abdi bi, ina cikin zaton bawa na da ni.
Karamakallah, zai iya jin wasu hukunce hukunce da zai amfani da su.
Na'am.
Zai iya jin hukuncin da zai ƙaru.
Na'am, zai iya jin hukunce hukunce, zai iya samun fa'ida, dukkan fa'idan mai karatu zai samu. Bambancinsa shine kawai bai halarta da jikinsa ba, bai halarci majalisin da jikinsa ba, ya halarci majalisin ne virtual, ko haka za ku ce 'yan social media, virtual halarta. Ai kun ga yanzu ma ba ana ta yin abubuwa virtual ba, sai a yi meeting, mutane su yi meeting amma ba su ga juna ba, amma gashi nan suna ganin su ta kamara. Kuma malamai sun yi hukunci cewa wannan lokacin da ake yi wannan majalisul aqd ne. In aka kulla mu'amala, mu'amala ta kullu, khiyarul majlis ya tabbata. Daga an kashe layin ana cewa to an yadda, an yadda, an sa hannu, an sa, mun yadda, mun yi ciniki, ciniki ya fada, aka ce an yi, aka kashe ittisal, aka kashe Zoom, shikenan ciniki ya kullu. Ko aure aka yayi, ko aure aka ya riga yayi. Kuma babu zancen, kun ga khiyar ya kare a wajen wanda suke faɗan cewar ana iya warware ciniki idan majalisin ciniki ya tashi, a idan dai ana cikin majalisin. To in ba za a ce wai ai tunda ina zaune, bayan na kashe ina zaune, shi ma can yana zaune, amma mun yanke ittisali, a ce har yanzu muna cikin majalisi.
Kuna yanke ittisali, majalisi ya tashi. Saboda haka in dai an yarda da kan cewa Zoom wato zai tabbatar da majalisi, zai tabbatar da wato abin da suke ce ma in time, abin da ake zartar da shi a lokacin, to haka zalika shi ma wanda ya halarci irin waɗannan majalis ɗin za a ɗauke shi akan cewa yana cikin majalisin. Wallahu ta'ala a'lam. Na an tabbatar ai da ijtihadi ne malam. An kace an tabbatar, ba mu da nassi, shine yake cewa fata ne, fata ne ta fuskar ƙauna ne. Na'am. Sai mu tashi fatawallaw anhu mudbirin.
Ta 90 ko?
Eh, aya ta 90.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون؟ ما لكم لا تنطقون؟ فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون. قال أتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون. قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Na'am. Allah ya ce fatawallaw anhu mudbirin, sai mutanen Annabi Ibrahim sai suka tafi gabarinsa, suka juya suka bashi da ya ce musu shi yana rashin, shi ne rashin lafiya ne, wato ba zai halarci idinsu tare da su ba. To sai suka juya suka tafi wajen idinsu suna masu juya baya, wato suna masu gaggawa don su je su riski bikin idinsu da suke yi. Faraga ila alihatihim, sai ya juya a ɓoye ya fuskanci gumakan nan nasu. Faƙala ala ta'kulun, sai ce ba kwa ci abinci ba, saboda an kawo abinci an zube a gabansu, wanda su masu gadin gumaka suke karɓa, suna cewa abu ne na karrama gunki, domin kowa in ya tashi kawo abincinsa da kyautarsa zuwa ga gunki zai zaɓi abin da ya fi kowanne kyau ne ya gabatar da shi ga gunki. To sai ya zo ga abincin nan an zube a gabansu, sai Annabi Ibrahim ya ce musu ala ta'kulun. Wato rawagan shine abin da kai a cikin a ɓoye, wato a ɓoye ya je don kar wani ma ya san cewa ya je wajen bautar tasu, ya je wajen bautar, saboda abin da ya yi azama akan zai yi. Sai ya je ya ce ma gumakan, to ba kwa ci abinci ba? Malakum la tantiqun. Ya musu magana ya ce me ke gare ku ba kwa yin zance? Wato me yasa ba za ku amsa mun ba? Domin wato ya daɗa ƙara tabbatar da cewa su amwatun ghairu ahya'in wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, matattu ne ba rayayyu ba, kuma ba sa sanin cewa ma yaushe za a tayar da su, don ya tabbatar cewa matacce ba zai iya yin wani abu ba. To da ya gaya musu haka, Allah ta'ala ya ce faraga alaihim darban bil yamin, sai ya juya kansu, sai ya juya ta kansu yana mai duka da ƙarfi. Al yamin a nan bi ma'ana alquwa, shine abin da al yamin yake ma'anarsa kenan. Asali hannun dama ne, amma yana zuwa da kinayar abin ƙarfi, kamar yadda ya gabata a wajen tafsirin innakum kuntum ta'tunana anil yamin, kun kasance kuna zuwa mana ta jihar ƙarfi da iko. To sai ya juya, Annabi Ibrahim ya juya kan waɗannan gumakan nasu, darban yana mai duka, bil yamin, da wato da hannun dama a zahiri, ko kuma Da bisa ma'anar majaz yana dukansu da ƙarfin gaske, wato dan ya rugurguza su. Shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a Suratul Anbiya, faja'alahum judhadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Sai ya sanya su rududdugagu, wato gunduwa gunduwa, illa kabiran lahum, sai babban su, domin su dawo zuwa wajensa. To wannan shine abin da Annabi Ibrahim dama ya ce, kamar yadda ya faɗa a cikin Suratul Anbiya, wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Sai ni na rantse da Allah sai na yi ma gumakan na naku kaidi, wato idan kun juya baya. Nan kun ga a can Allah ta'ala ya ce Annabi Ibrahim ya ce la akidanna asnamakum, amma nan sai ya ce faraga ila alihati. A can Suratul Anbiya ya ce Annabi Ibrahim ya ce sai na yi ma gumakan ku kaidi, amma nan sai ya ce Allah sai ya ce faraga ila alihatihim, bai ce faraga ila asnamihim ba, bai ce ya juya ya fuskanci gumakan nasu ba, sai ya ce sai ya fuskanci ababen bautar nasu. Wato domin makamin a nuna a nan wajen shine a riyawarsu waɗannan ababen bauta ne. To don a nuna kan cewar ba su cancanci bauta ba a wannan mukamin, sai Allah ya ambace su da cewar Annabi Ibrahim ya fuskanci ababen bautan nasu, ya ce don me ba za ku yi magana ba? Wato domin a ce yanzu waɗanda za a ce ababen bauta ana tambaye su amma ba sa, ana cewa su ci ba sa iya ci, ana cewa su amsa jawabi ba sa iya amsa jawabi, sun cancanci su zamanto ababen bauta, don a daɗa nuna wato wautar su kafirai mutanen Annabi Ibrahim wanda ba su yi imani da shi ba. Allah ta'ala ya ce fa'aqbalu ilaihi yazifun, sai suka fuskanto zuwa gare shi, yazifun suna masu gaggawa, wato yayi musu aika-aika, wato da gaggawa suna cewa mu muna bauta musu, kai kuma kana kararraya su. Suka to suna masu gaggawa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a can a cikin Suratul Anbiya, yayin da wannan Annabi Ibrahim ya ce wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da ma an tuwallu mudbirin faja'alahum judhadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Waye yayi wannan da iyayen gijinmu, ababan bautar mu? Kai, lalle wannan yana daga cikin azzalumai manya. Innahu lamina qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim qalu fa'tu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun. Wato suka ce a zo da shi domin mutane su gani. To nan kuma Allah ya ce fa aqbalu ilaihi yazifun, suka zo da gaggawa, wato ba su saurara ba. Wannan shine wato ɗabi'ar wato kafirai akan in suka zo za su kare abin da yake na son zuciyarsu, ba sa wasa, ba sa wasa. Shi yasa Annabi Sayyidina Umar yake cewa ina kai kuka wajen Allah na wato masu gaskiya suna sassauci da gaskiyarsu, amma maƙaryata su kuma suna gaggawa, suna ƙoƙari da gaggawa wajen ƙaryarsu. Daga su da gaske suke yi, amma mu kuwa an ce mi sallah sai kaga muna sallan nan da kyar da kyar muke tashi. In an ce mu taimaka ma addini, da kyar za mu taimaka ma addini, amma an ce mu zo mu taimaka ma jam'iyya, ka zo ka ga yadda ake kashe kuɗi. To wannan duk yana daga cikin, kaga wannan yana Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana wannan don mu izina, mu ga kan cewa ga ahlul batil a cikin ƙaryarsu, wato suna gaggawa don su kare ƙarya. To ina kuma ga ahlul haq, ma'abuta gaskiya, su suka fi kowa cancanta su taho da gaggawa. Fa aqbalu ilaihi yazifun, wato azzaf shine as-sur'a. Qal, to da suka zo masa suka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. To annan sai Allah ta'ala ya ce Annabi Ibrahim ya ce musu ata'buduna ma tanhitun, yanzu za ku rinka bauta ma abubuwan da ku kuka sassaka su, wato ku ne kuka sassaka su daga duwatsu da waninsu a matsayin gumaka kuke bauta musu, maimakon ku bauta ma Ubangijin talikai, mahaliccin sammai da ƙasai. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, gashi kuwa Allah shine ya halicce ku da abin da kuke sassakawa. To kasancewar Annabi Ibrahim ya ce musu wallahu khalaqakum, Alhali Allah shi ya halicce ku. Kaga kenan sun sani, sun yadda akwai Allah, tunda sai bai faɗe shi ma da sifarsa ba, sai ya faɗe shi da sunansa, wanda yake wannan ita ce abin da dukkan mushrikai na farko da na ƙarshe suke akai. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Wallahi da zaka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasai, da za su ce maka Allah ne. Qul man rabbus samawati wal ard, qul man rabbus samawati wal ardi, qulillah. Wane ne ubangijin sammai da ƙasa? Za su ce maka Allah ne. Kai ka ce musu Allah ne. Su ma kuma ɗin, wato ka faɗa ta babin istifham na taqrir, tabbas, domin babu wani abu in ba wannan ba. To kun ga ambaton Allah a nan da Annabi Ibrahim yayi, ya nuna kan cewar ya sani kuma sun sani, shi ma kuma ya sani akan cewa sun san akwai Allah. Sai ce bayan kuma Allah shi ya halicce ku. To ga a cikin wannan yana tabbatar musu da abu wanda yake sun sani, wato sun san cewa gumakan nan ba su suka halicce su ba, ba su ne suka halicce su ba, bal wanda ya halicce su shine Allah. To dan me za su bauta ma abin da su ne suka halicce shi? Domin matan hitun ku kuka halicce shi, maimakon ya zamanto shi ya halicce ku kuke bauta masa, sai ya zamanto ku kuka halicce shi kuma kuke bauta masa. Ku kuka kawo shi bayan da shi babu shi, kuka kawo shi ya zamanto maujud, yanzu kuma kuka mayar da shi abin bauta. Shi yasa a cikin wannan akwai kiransu da su yi amfani da hankalinsu don su tabbatar da kan cewar hakika akwai raunin tunani a cikin abin da suke yi. Wa ma ta'malun, da abin da kuke aikatawa, wato abin da kuke aikatawa na sassaƙar, Allah shine ya halicce ku, domin Allah ne ya ba ku ƙarfin, shine Allah ne ya ba ku ƙarfin da za ku sassaka abin da kuka sassaka. Shine ya halicci abubuwan da kuke sassakawa, babu wani abu da kuka halicce shi da kanku. Daga cikin halittar Allah ne, da duwatsu da kirarai da itatuwa da duk wani abu wanda ake haɗawa domin a fitar da wato surar gunki abun bauta, duk daga halittar Allah ne. Saboda haka Allah shine ya halicci abin da ma kuke sassakawa, abin da kuke yi. To kuma wannan yana ɗaya daga cikin hujjar da Ahlus sunna suke tabbatarwa na kan cewa ayyukan bayi Allah ne yake halitta. Shi yasa Imam Bukhari yake da littafi Khalqu Af'alil Ibad, halittar, wato halittar ayyukan bayi. Dukkan abin da bayi suke aikatawa Allah ne yake halitta, don ba abin da yake faruwa a cikin halitta sai aikin Allah. Kuma wannan amma hikimar Allah ce ta sa ba ji kake yi Allah ne yayi ba, ji kake kana sanin cewa kai kai, dan Allah ya baka irada, kuma ya baka kuwa, kuma ya baka basira, kuma shine ya sanya dukkan abubuwan da zaka yi na ayyukan. Babu wani abu wanda zaka yi wanda yake ba daga Allah ba. To dama dukkan abin da Allah ya kaddara yana da martaba guda huɗu. Ilimi, duk abin da zai faru Allah ya san shi. Irada, duk abin da zai faru Allah yana da nufinsa. Da kuma kitaba, Allah ya rubuta shi. Abin da duk Allah ya nufi zai yi, Allah ya rubuta shi. Da kuma alkhalq, duk abin da zai faru Allah ne ya halicce shi. To wannan halitta shine ƴan ƙadariya suke inkarinta, wanda suke cewa babu ƙaddara, cewa mutum shi yake halittar aikinsa, ba Allah ne yake halittar a wato ayyuka ba. Mutum shi yake halitta, mutum shi ne yake danganta aiki zuwa ga kansa shar'an, domin shi ne yayi, amma hakikatan Allah Maɗaukakin sarki a haƙiƙa shi ne wanda yake halittar duk abin da ake yi. To, ya zo mana, ya tashi ya zo. Kana jin Hausa?
Ina ji Hausa.
To, ka ce ina shaidawa. Matso na, matso na. Ina shaidawa.
Ina shaidawa.
Babu abin bauta.
Babu abin bauta.
Da gaskiya.
Da gaskiya.
Sai Allah.
Sai Allah.
Ina shaidawa.
Ina shaidawa.
Muhammadu.
Muhammadu.
Bawan Allah ne.
Bawan Allah ne.
Manzon Allah ne.
Manzon Allah ne.
To, ka ce ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
An la ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Ka zama musulmi. Ya sunanka? Ya sunanka?
Asali suna?
Eh.
Suna na Peter.
Peter. To, wani suna kake so yanzu?
A samu Ibrahim.
A sa maka Ibrahim. Dama labarinsa muke yanzu. Allahu akbar. Ya zama sunansa Ibrahim. Na kisar Annabi Ibrahim.
To, a duk abin da mutum yake yi, duk abin da yake faruwa halittar Allah ne, ba abin da yake fita daga cikin halittar Allah. Amma kuma kowane abu Allah ya sanya masa asbab, kowane abu Allah ya sanya masa sabubba. Saboda haka aikin da ka yi yana da sababi. Daga cikin sababin shine nufinka da Allah ya baka, da ƙudurarka da Allah ya baka, da iliminka da Allah ya baka. A duk wannan Allah Maɗaukakin sarki shine baka sabubba ne na samuwar aikin, amma haƙiƙanin aikin wanda yake halittarsa Allah jalla wa'ala shi yake halittar komai. Wannan ayar shaida ce akan wannan, duk da yake bata zo ta babin cewar wato umum ake nufi ba. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, ma ɗin nan za ta iya komawa ya zuwa ga da ma'anar wadda Larabawa suke ce ma al-mausuliyya, ai wallahu khalaqakum wallazi ta'malunahu, Allah shine yake halittar ku da abin da kuke aikata shi, shine na sassaka. Za kuma ta iya ɗaukan almasdariya, ai wallahu khalaqakum wa amalakum, Allah ne yake halittar ku da ku da ayyukanku. Duk wannan ma'ana biyu tana nan a cikin Alkur'ani. Alkur'ani haka yake, lafazi ɗaya amma ya samu ma'anoni ingantattu masu yawa sama da ma'ana ɗaya. To a bisa ma'ana ta biyu ɗin ta kan cewa ma ɗin nan masdariya ce, wannan yana nuna kan cewa ayyukan bayi dukkaninsu yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta. A ba wai Allah ne ya sa shi ba, ai yana da shi ne ce yana da nufi nasa, yana da kuwa tasa. Ji yake ai shi ba kamar wato takarda bace da ake buga ta. Ba kamar takarda bace mutum zai ce ne zai zauna ba zai tashi ya je ya nemi abinci ba, ai Allah ne yake halitta. Saboda haka abincinsa zai zo. In Allah ya halicci abincin, abincin zai zo. Akwai wanda zai wannan in ba mahaukaci ba? To amma kuma sai a wajen bin Allah, sai a wajen ibada da rashin ibada, wajen imani da kafirci, a nan ne zai hujja da kaddara. Me zai sa din cewa ba zai tashi ya yi imani ba, ya jira cewa ai abin da Allah ya rubuta shi zai tabbata? In zai yi haka to ya zauna kar ya ci abinci, abin da Allah zai rubuta shi ne zai tabbata. La'alla abin da ya rubuta shi ne zai mutu daga yunwa, shikenan sai ya mutu da yunwa. Wato ba a inkarin hikima, ba a inkarin hikima. Wannan akwai dan uwa ya turo tambaya, in Allah ya ina fata lokaci zai ba, Allah zai ba da lokaci, da an taba kawo wannan shubhar ga Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Wani ya zo ya kawo masa tambaya da wata kasida ta iya. Ibn Taymiyyah yana zaune ya ɗora kafa ɗaya akan ɗaya, ya zubo masa raddi akan amsa akan wannan tambayarsa da abiyat masu yawan gaske. A lokacin wato a irtijala a take a lokacin ya kawo masa amsa. In Allah ya kai, in Allah ya ba da iko insha Allah, saboda magana akan wannan da tambayar da wannan dan uwa mai girma ya turo, Allah ya da za a amsa. Qalu bunu lahu bunyana, sai Allah ta'ala ya ce sai suka ce ubnu lahu bunyana, ku gina masa wato gini kewayayye wanda zai zamanto ba zai fita daga ciki ba, ba zai iya gudu ba. Sai suka gina gini, suka cika shi da itace, suka rura wuta a cikinsa. Fa'alquhu fil jahim, sannan ku jefa shi a cikin wato wuta mai balbali. Aljahim ita ce narun ala narun wa jamratun ala jamra, wato wuta akan wuta da garwashi akan garwashi. Wato wuta ce gagarumar wuta wadda take ruruwa wata kan wata, garwashi kan garwashi. Tunda abin da za a ce mutanen gari ne gabaki ɗaya suka taso suka ce a zo a yi. Mutanen gari suka haɗu domin wato su yi wannan abin, tunda ana maganar ba da ɗauki ne ga gumaka. Suka ce uqtuluhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Suka ce ku kashe shi, ku taimaki gumakanku, ku taimaki ababen bautarku in dai za ku aikata. To, eh? Eh, shine ai tarai, shine ai suka yi din. Kowa wato ya sa hannu a cikin kawo makamashi wanda za a kona Annabi Ibrahim. Wato da yayin yadda ya zamanto kan cewa sun yi kwatakes, sun rasa kawo hujja, sun rasa hujja, domin da ya ce musu a ta'buduna ma tanhitun Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Ai ba su da sauran hujja. Kuma a can Suratul Anbiya, bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. Thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma ha'ula'i yantiqun. Ai ka san waɗannan ba sa magana, ka san ba magana suke ba. Qala ta'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadhurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala ta'qilun. To yayin da ya kawo musu hujja, ya nuna kan cewa babu hankali a cikin abin, to ka san dama dukkan ran da hujja ta ƙare, to sai a koma kuma sai a koma nuna ƙarfi, sai a koma nuna ƙarfi, saboda babu ƙarfin hujja sai ƙarfin tuwo. Saboda haka suka ce bari a taso kawai a ƙona shi duk a huta. Allah ta'ala ya ce fa'aradu bihi kaida, sai suka nufi mummunan shiri gare shi, suka nufi yin kaidi da shi, wato da su ƙona shi a cikin wuta, saboda ya yi rinjaye a kansu da hujja, don saboda gama garin mutane su gane kan cewar ai sun kasa. Suka ce amma daina ba zancen tattaunawa, tattaunawa ta ƙare, mun ji abin da kake faɗa kenan, yanzu ba zance ba, kar ka jira wani raddi daga gare mu, za ka ga raddin a aikace. To saboda in magana ta ci gaba, gama garin mutane za su ce kai, wataƙila fa abin da yake faɗa gaskiya ne. Sai suka ce a toshe shi, wato a rufe bakinsa har abada, inda ba zai sake magana ba, shine a kashe shi. Shine a kashe shi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Suratul Ankabut, suka ce za su kashe shi, abin nan a cikin Suratul Ankabut: fama kana jawaba qaumihi illa an qalu qtuluhu aw harriquhu fa anjahu Allahu minan nar. Jawabin su shine ku kashe shi ko ku ƙone shi. Wato jawabin su ba shine su kawo abin da zai rusa hujjarsa ba, ba shine abin da zai rusa hujjarsa ba. Yayin da abu ya riga ya kai ya zuwa ga wannan, to sai a nemi taimakon Allah. Mai kira ga Allah ya riga ya gama bayyana hujjarsa, to sai a jira taimakon Allah. Shine ai Allah yake cewa wastaftahu, wato sun lokacin an nemi sai hukuncin Allah ya sauko. To a lokacin nan wa khaba kullu jabbarin ani, dukkan jabberi mai taurin kai ya taɓe. To nan shine Allah ya ce fa aradu bihi kaida, suka nufi mummunan shiri da shi, faja'alnahumul asfalin, sai muka sanya su suka zamanto su ne mafiya kaskanci, su ne mafiya kaskanci, ai su ne mafiya wulakanci. Shine kaidinsu ga baki ɗaya ya rushe. Wannan ya zamanto ya mai Allah ta'ala ya mayar da shi hujja akan girman sha'aninsa, yanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wuta ta zamanto bardan wa salaman ala Ibrahim, mai sanyi mai aminci ga Annabi Ibrahim. Nan Allah ya ce faja'alnahumul asfalin, a can kuma ya ce wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarin. Suka nufi kaidi da su da shi, suka nufi musu mummunan shiri, sai Allah ya ce sai muka sanya su suka zamanto su ne mafiya taɓewa, su ne taɓaɓɓu, suka yi asara. Wato abin da suke tsammanin za su samu ba su samu ba, domin Allah Maɗaukakin sarki ya tsirar da shi daga wuta. To da Allah Maɗaukakin sarki ya tsirar da shi daga wuta, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kamar yadda kuma Allah yake fa anjahu Allahu minan nar, Allah ya tsirar da shi daga wuta, ya fita, ya kuɓuta daga wuta lokacin da aka jefa shi, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi ibn Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Qalaha Ibrahim hina ulqiya fi nar, wa qalaha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hina qila lahu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan kalma hasbunallahu wa ni'mal wakil, Annabi Ibrahim ita ya faɗa yayin da aka jefa shi cikin wuta. Haka ita Annabi Ibrahim ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa yayin da aka ce mutane sun yi gangami sun taru, wato za su kawo hari a gare shi, don haka ku ji tsoronsu, sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan kalma mai tarin albarka wanda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a faɗe ta, ya ce a faɗe ta da sigogi Yayi bayanin kuma wato yabo ga waɗanda suka faɗe ta da waɗansu sigogin. Yace wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Qul afara'aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allahu bi dhurrin hal hunna kashifatu dhurrihi aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati qul hasbi Allahu alayhi yatawakkalul mutawakkilun. A cikin irin wannan hali Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ne hasbi Allah alaihi yatawakkalul mutawakkilun. Allah ya ishe ni, masu dukkan masu dogaro su dogara gare shi, masu dogaro su dogara gare shi. Kuma ya ce fa in tawalla, kaga wannan umarni ya ce ka faɗi wannan. Saboda haka Allah ya umarni da kan cewa wannan siga ce ta zikirin neman kariya yayin da wato mutum yake ya zamanto yana neman taimako daga Allah kawai, ba wanda ya isa ya taimake shi in ba Allah ba. Haka zalika kuma ya ce fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. In suka juya suka rabu da kai, wato suka juya akan wato su cutar da kai, to ka ce hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. To kaga wannan ma ya zo da sigan umarni kan a faɗi wannan, shi yasa take cikin azkar sabah wal masa, mutum ya ce hasbi Allahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, sau bakwai da safe da sau bakwai da yamma. Sannan kuma ta zo da sigar yabo ga waɗanda suka faɗe ta. Allah ya yabi waɗanda suka faɗe ta da siga ta daban, shine ta alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Waɗanda mutane, wato mutane suka ce da su, mutane sun yi gangami gare ku, don haka ku ji tsoronsu. Sai wannan abin ya ƙara musu imani, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga Allah ya yabe su akan cewa da aka ba su tsoro sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah. Sai suka juyo da ni'ima daga Allah da falala, wata mummuna bata same su ba, kuma suka bi tafarkin yardar Allah. Allah kuma mai girman falala ne. Sai kuma Allah madaukakin sarki ya yabi muminai, ya ce walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Kaga Allah ya yabe su da lokacin nan da wato aka ba su suka ga abin kamar bai ishe su ba, sun ce da sun yarda da abin da Allah da manzansa suka ba su, suka ce hasbunallahu, Allah ya ishe mu, sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, Allah zai ba mu daga cikin falalarsa, haka ma manzansa zai ba mu daga cikin falalar Allah. Inna hasbunallahu wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun, mu muna kwaɗayi zuwa ga Allah. To kaga Allah ya yabe su, ya ce da sun faɗi wannan, kaga kenan akwai alheri, akwai falala, akwai samu a cikin faɗan wannan. Masu neman samu, akwai samu a cikin faɗar wannan. Haka Allah maɗaukakin sarki ya nuna. To duk wannan domin ishara ga wannan hadisi na Ibn Abbas cewa Annabi Ibrahim da aka jefa shi a cikin wuta ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga kenan wannan zikiri yayin da Allah ya amsa addu'ar, yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya amsa addu'ar bawansa, kaga tana da tasirin mayar da wuta ta zamanto bardan wa salaman ga Annabi Ibrahim. Amma ba a ce ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil ka je ka shiga cikin wuta ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu, Allah ya hana mu mu kashe kawukanmu. Kamar wani sahabi da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi amir, ya ce ku bi amir ɗinku, ku bi shugabanku. To sai je ya rura wuta, ya ce ku shiga. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bi ni ba? Sai suka ce ai mun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam dan kar mu shiga wuta, ta za mu zo mu shiga cikin wuta? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka gaya masa sai ya ce da kun shiga ba za ku fita ba har ranar alkiyama. Ya ce inna mata'atu fil ma'ruf, ana yin da'a ne a cikin aiki wanda yake karɓaɓɓe sananne a cikin shari'a. To da wannan abin ya faru da Allah madaukakin sarki ya tsirar da Annabi Ibrahim, to sai ya yi azama akan barin wannan gari. Shi yasa Annabi Ibrahim shine farkon wanda ya sunnata yin hijira. Ka bar ƙasar kafirci ka je inda za ka yi bautar Allah, ka je inda za ka bauta ma Allah shi kaɗai.
Innal arda lillahi wa inna ardi wasi'atun ya ibadi qul ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budu. Ƙasa ta mai yalwa ce, ku bauta min ni kadai. Saboda haka Annabi Ibrahim ya yi hijira. Wa qala inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Yace to ni zan tafi wajen Ubangiji na, zai shirye ni. A can Suratul Ankabut ya ce inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul hakim. Zan yi hijira zuwa ga Ubangiji na, ai zan bar inda ake kafirci ya zuwa ga inda ya umarce ni, shine ƙasar Sham. Domin Annabi Ibrahim ya kasance wato a Baghdad ne, a Iraq, kusan inda Baghdad take. An ce a garin Ur ta Alkaldaniyin ita ce garin da Annabi Ibrahim ya rayu a ciki, kamar dai abubuwan da ya zo a cikin Isra'iliyat, kuma kamar irin masu bincike, masu haƙe-haƙe sun haƙo birnin Ur Kasdim ɗin. Ur Kasdim tana nan a cikin Iraq, da alamar hotuna shine na garin da Annabi Ibrahim a nan wajen nan ce mahaifarsa, kuma nan ya tafi, daga nan garin ya bari ya hijira zuwa ga Allah jalla wa'ala. Ka duba fa, Annabi Ibrahim ya bar garin Ur, daga shi sai matarsa sai Annabi Lut, su su uku. Duk kiran da yayi da zaman da yayi, ba wanda ya imani da shi cikin mutanensa, ba wanda ya imani da shi cikin mutanensa. Amma ka duba ga matsayinsa wajen Allah. Yace sayahdin, da sannu Ubangiji na zai shiryar da ni, wato zai shiryar da ni ya zuwa ga abin da zai kyautata halina. Shine duk wanda ya hijira zuwa ga Allah ya jid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a. Mutum yayi da wannan, to irin wannan azama ta annabawa, bai san inda zai tafi, bai san ba kamar yanzu ba ne da ake da maps, da ake da hotuna, zaka ga ga inda zaka tafi, ga garin, ga inda yake, ga mashigar, ga ta inda ake shiga. Bai sani ba ta ina zai tafi, babu kuma wani ɗan hanya da zai sanya shi a hanya. Sai ya ce Ubangiji na zai shiryar da ni. Ka duba inda imani yake. Rabbi habli minas salihin. To a lokacin ne sai ya addu'a, ya ce ya Ubangiji na, ka bani daga cikin salihai, wato ka bani ɗa daga cikin salihai. Wato in ka ji an ce hab daga Allah, to ana nufin ɗa ake nema. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub, fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya. Da kuma rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan. In wani ne in ba a faɗa ba, to yawanci wato in ba za a ɗauke shi a ɗa ba, to ana kawo taqyidi da shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya, muka bashi ɗan uwansa Annabi Harun annabi. To shi ne ya ce ka bani. Yawanci wannan amfani da wannan kalma, suka gina ɗakin Ka'aba tare su su biyu. To saboda wannan ƙarfafawan ne, shi ma Annabi Musa ai kaga haka ya Allah ya ce sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultana fala yasiluna ilaykuma. Za mu ƙarfafa dantsanka da ɗan uwanka, saboda shi ka samu ɗa wanda yake salihi kuma kana kan tafarkin salihanci, babban arziki ne, babban arziki ne. Shi yasa zurriya take da muhimmanci. Manyan bayin Allah annabawa sun yi addu'a kan Allah ya ba su ‘'ya'ya, kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi, kamar yadda Annabi Zakariya ya yi. Saboda haka neman zurriya abu ne wanda yake kyakkyawa. Ba yanzu ba an zamanto gudun zurriya ake, sai ga mutane sun yi aure amma su ce ba sa son su haihu, kuma su shiga cikin rigima da matar su cewa kar ta kuskura ta ciki. To mutum yana datse ma kansa hanyar arziki ne da hanyar ƙarfafawa da hanyar taimako daga Allah. Allah ta'ala ya ce fa basharnahu bi ghulamin halim, sai muka yi masa albishir da ɗa halim, mai haƙuri, mai rinjayen tunani. Domin alhalim ba wai kawai yana nufin mai haƙuri ba, wanda saboda rinjayen tunaninsa baya saurin baya wauta, baya saurin hukunci na son zuciya, yana yi ma zuciyarsa linzami, shine alhalim, shine alhalim, mai sannu sannu a cikin abubuwa, komai sai ya auna yayi tunani. Shi yasa ake fassara shi da mai haƙuri, wato ba mai kawai daga abu ya zo masa ba ya je yayi gaba gaɗi. A'a, shi ba ɗan gaba gaɗi ba ne. Allah ta'ala ya yi masa albishir. A cikin nan akwai muhimmancin bishara, don ita kanta a yi maka bishara ni'ima ce.
Ni'ima ce, domin zai sanya ka ka zamanto kana mai kyautata zato ga Allah. Halin kyautata zato ga Allah ɗin nan, kullum kana cikin fatan alkhairi daga Allah, shine yake baka ƙarfin zuciya na kayi abin kirki. In ba haka ba, za ka zauna ne kai zugum, kana cikin baƙin ciki da kunci da damuwa, ba za ka tilasta, ba za ka tsinana komai ba. Shine Allah yake ta gargaɗin mu kada mu wala tahinu wala tahzanu, kada ku yi rauni, kada ku zauna cikin kunci. To daga cikin maganin kunci samun bishara wadda za ta baka kyakkyawan zato da kyakkyawan fata ga Allah tabaraka ta'ala. To falamma balagha ma'ahu sa'aya, yayin da wannan ɗa ya kai wato lokacin aiki tare da shi, wato ya kai ƙarfin da zai iya taya mahaifinsa aiki, qala ya bunayya, sai ce ya kai ɗana, inni ara fil manami anni azbahu, ni na gani a cikin bacci, a cikin mafarki, cewa ni zan yanka ka, ni ina yanka ka. To kuma mafarkin annabawa gaskiya ce, da kan cewa ayyuka ne da umarnin Allah, kamar yadda ya zo a hadisi cewa farkon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka gani ru'yas sadiqa, mafarki na gaskiya. Wata 6 yayi yana ganin su. Shi yasa ake cewa mafarki na gaskiya kashi 1 ne cikin 46, tunda annabci gabaki ɗaya na Annabi sallallahu alaihi wasallam shekarun wahayi 23 ne. Kaga wata 6 a cikin 23 guda nawa ne? Wata 6 a cikin shekaru 23, a za ka samu wata 6 guda nawa? Guda 46. To 46 shine muddan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka ganin mafarkai na gaskiya. Shi yasa ake cewa mafarkin gaskiya juz'i 1 ne cikin 46 na annabci. To a shahid, Annabi Ibrahim mafarkinsa ya zamanto gaskiya ne. Sai ya ce fanzur ma za tara, sai ya ce ma ɗan nan nasa ka duba me kake gani akan wannan. Wato ya nemi shawararsa tunda umarni ne na Allah, amma umarni ne mai nauyi. Yana yanka ɗansa da ya yi shekaru bai samu haihuwa ba. Alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari isma'ila wa ishaq. Na gode ma Allah da ya bani tare da girma na, ya bani Ibrahim da ya bani Isma'il da Ishaq. A'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha. Matarsa tace zan haihu alhali ina tsohuwa, ga wannan mijin na shi ma tsoho a cikin tsufa. Sai da ya roki Allah sannan Allah ya bashi, kuma Allah ya ce ka yanka shi. Sai ya ce ma ɗan ka duba ka gani. Qala ya abati fa'al ma tu'mar, ya ce ya babana aikata abin da aka yi maka umarni da shi. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, zaka same ni da yarda Allah daga cikin masu haƙuri, daga cikin masu haƙuri. Annabi Isma'il kenan, wanda yake ƙarfafa cewa Annabi Isma'il, tunda kaga a can suratul Anbiya ya ce wa Isma'ila wa Idrisa wa Dhal Kifl kullun minas sabirin, suna daga cikin masu haƙuri. Ya faɗa, Allah ya tabbatar masa cewa haka yake. To falamma aslama, yayin da suka miƙa wuya ga umarnin Allah, wa tallahu lil jabin, ya kwantar da shi a gefen goshinsa, yanda gefen goshinsa aljabin guda biyu ne, nan gefen goshi, nan ita ce aljabha. Ba karanta ba, ba sai mu tsaya a nan, sun ce lokacin mu ya wuce.
Qira'a ba kwa.
Kun rage min minti 5. Eh? Da 45 fa muka fara. A wanka yana gudu da 39. Oh, minti 54. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka, sa'ar da kake karɓan addu'a bayinka, sa'a ƙarshe ta ranar Juma'a. Allah muna roƙonka ka amsa addu'o'inmu. Allah muna roƙonka dukkan alkhairi da kake saukar da shi a wannan sa'a Allah ka bamu. Allah dukkan sharri da kake kawar da shi ga barin bayinka Allah ka kawar da shi ga barinmu. Allah muna roƙonka akan alkhairai waɗanda bayinka suka nema daga gare ka.
Wanda mu tunaninmu bai kai ya zuwa gare shi ba, Allah mu ma ka ba mu tamkarsa, ka ba mu cikakken rabo. Muna roƙonka sharri da dukkan bayinka na gari suka nemi tsarinka daga gare shi, wanda hankalinmu bai kai zuwa gare shi ba, Allah ka tsare mu daga gare shi. Allah ka yafa kurakuranmu, Allah ka yafa zunubanmu, Allah ka ji kan magabatanmu. Allah, waɗanda suka yi mana wasiya mai musu addu'a, Allah ka biya musu bukatunsu. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Masu neman haihuwa, Allah ka azurta su. Masu neman aure, Allah ka ba su. Maza da mata masu neman aure, Allah ka ba su. Masu karyewar tattalin arzikinsu da jarinsu, Allah ka tayar da su. Masu harkar kasuwanci da ya dakushe, Allah ka farfado musu da shi. Allah ka tsare garuruwanmu. Allah ka tsare wannan ƙasa tamu. Allah ka shiri shugabannin wannan ƙasa. Allah, 'yan siyasar wannan al'umma, Allah ka yi musu jagora. Allah ka shiryar da su. Allah ka shirye su ya zuwa ga riƙon amana. Allah ka shirye su ya zuwa ga sauke nauyin da ka ɗora musu. Allah ka shiryar da su ya zuwa ga ba da kyakkyawan jagoranci a wannan ƙasa tamu. Allah ka kyautata tattalin arzikin wannan ƙasa tamu. Allah, akwai masu neman karatu, muna roƙonka Allah ka ba su. Allah ka sanya musu sami ilimi mai amfani. Wanda suke neman ayyuka, suke za su shiga interview, muna roƙonka Allah ka ba su nasara. Allah, waɗanda ba su suka hau kansu, Allah ka yi musu, ka biya musu. Allah, wanda suke cikin kunci saboda sha'anin basussuka, Allah ka biya musu. Allah ka biya musu haƙoƙin mutane da suke kansu. Allah ka jibince su. Allah ka tallafi al'amarinmu. Allah, muna roƙonka ka yaye mana dukkan baƙin ciki. Allah ka jibinci sha'aninmu. Allah ka shirye mu, ka shirye zuriyarmu. Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu. Allah, muna roƙonka samarin wannan al'umma, maza da mata, muna roƙonka Allah ka tsare su da tsarinka. Allah ka nisantar da su alfasha da munkari. Allah ka nisantar da su miyagun ƙwayoyi. Allah ka nisantar da su ƙungiyoyi waɗanda suke na sharri da abokai waɗanda suke na sharri. Allah, muna roƙonka ka jibinci lamarinmu. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم إنا نسألك النعيم المقيم الذي لا يزول ولا يحول. اللهم إنا نسألك النعيم يوم العيلة والأمن يوم الخوف. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا نادمين ولا فاتنين ولا مفتونين. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم فرج عن إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم اجعل لهم من لدنك وليا واجعل لهم من لدنك نصيرا. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا، وعم بالخير بلاد المسلمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.